Labaran nan Gwamba.
Dan Mal Haji Ali.
Yanzu yanzu na gama tattauna da Garkuwan Cindo.
Na'am.
Na ce tsohon sarki, ya ce me yasa zan ce tsohon sarki? Kuma na ce wai ya mutu. An ce ya mutu ya dawo. A ila ka fahimci abin da nake nufi.
Ni ma bakin shaida ne akan ya mutu ya dawo. Ni bakin shaida ba ko
Amma me ka fahimta da ya mutu ya dawo nan?
Yawwa, ka san abin da an mutuwar garkuwa?
Eh.
Na farko dai lokacin da dambe ta ɗauro mai. Na Ali ya buge shi.
Eh.
Aka zo Ramadan ya buge shi.
Eh.
Dogon Messi ya buge shi. Yana da wuya kafin ma ɗan Ali ya buge shi ba sai da Autan Bahagon Balangada ya buge shi a birnin Kebbi.
No, you know what The boy tell
Kana ji na ɗan Gwamba? Ka san shi garkuwa.
Na'am.
Mutuwarsa a dambe ya yi irin wannan kari na mutuwa har sau uku. Ya mutu, ya dawo, ya mutu, ya dawo.
To. Da ma dambe ta gadi wannan.
Eh. Amma ai da yawa sarki albaran ɗan Gwamba.
Na'am.
Za ga yawancin 'yan damben nan sun mutu. Wasu ba sa dawowa.
Eh, ka san dalili? Shi garkuwa zuciya shi ta daban ce.
To. Bara mu ji sirrin.
A bambancin zuciya ya garkuwa da sauran 'yan dambe shine dambe tana yi ma ɗaukan farko, ta yi ma na biyu, ta yi ma ɗauka na farko ta ajiye, ta yi ma ɗauka na biyu ta ajiye, ta yi ma ɗauka na uku ta ajiye. To daga wannan na uku nan ba kowanne ne ɗan dambe yake tsallake ɗaukar na uku ba. Amma shi garkuwa saboda shi tashi al'ada ta daban ce, sai gashi ya yi mutuwar so uku kuma gashi yanzu ya dawo. To, na san garkuwa ba zai kai kamar da ba, amma dole ko kaki ko ka so ka sa garkuwa cikin jaruman 'yan dambe wanda zaruntakarsa tana da bambanci da kowane ɗan dambe. Abin da sa ko na ce haka shine wa'annan mutuwan so uku wanda ɗan dambe ke yi, ba kowanne ne zai yi mutuwa so biyu na ɗaya na biyu ba ya dawo dambe ba. Sai garkuwa an ka samu a haka.
Gaskiya ne.
Shi abin daga jikinsa ne, daga baiwar da Allah ya yi masa ne, kuma daga son abin, kuma daga zuciyar shi. Amma ba kowanne ne zai mutuwar irin garkuwar Cindo ba ya sake dawowa kuma ya yi hoɓɓasa irin ta ban mamaki irin ta wadda ya ɗanyi kwana biyu da suka wuce zuwa yanzu nan. Yanzu zuwa wannan buge-bugen da ya zuwa yanzu zuwa gaba shine abba musan abin da zai yi ƙara canja kala a kan harkarsa ta dambe ba.
Labaran nan Gwamba, an sa musu wasa a wannan gidan dambe na ɓamɓarewa na nan jihar Nasarawa.
Na.
Tsakaninsu da Sakwara Shagon Habu, damben 200,000.
Ƙwarai kuwa.
Ya kai hasashen wannan dambe?
To.
A matsayinka na makaɗin maza.
To, hasashe na dai ɗaya ne.
Ka san makaɗin maza fa shi ma maza ne.
Ne, ni ma namijin ne.
Yauwa.
Ni ma namijin ne, ai bai fi ni zama namiji ba. Tunda ni ma an goga da ni an bani.
Yauwa.
Eh. Amma babban abin da aka ƙalubale gare shi, shi garkuwa na farko yaron nan abu Sakwara Shagon Habu Malumfashi, shi ma ƙarhe ne. Kuma ya gasawa Gurumaɗa gyaɗa a hannu. Don ba kowanne ne ke zuwa birnin Kebbi ba ya yi irin zaman da ya yi dogon lokaci wanda bai taɓa fitowa dambe ba, bai taɓa yawo ba ya buga. Waɗanda sun ka fito yawo su buga. Sakwara ya share wata da watanni yana cikin garin birnin Kebbi, a kashe ya kashe, a kashe ya kashe. Har ya samu irin watannin da ya yi har an kai masa ajo a birnin Kebbi, wallahi ya kai namiji. To, hasashe na, tunani na, idan haggar ko ya yi sakaci ko yanzu yaro na yana ya ɗauke shi. To shi ko tsohon sarki inda ya gagara ba kowanne duka ne ke ɗaukewa yake kashe shi ba. Shi ko da ya kuskura garkuwa ya shige shi, to shi ko ana yi ba da shi ba. Don wa'annan dai gaskiya kowanne namiji ne. Garkuwa ya fi shi zama namiji, amma wallahi shi ma namiji ne. Kuma ya bani mamaki sosai zama na birnin Kebbi wallahi.
Eh, ɗan Gwamba.
Na.
Eh, akwai samban, akwai dambe tsakanin Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda da Bagon Ali Ka'oje.
To.
Shi kuma wannan dambe ya kake hasashen sa?
To, Yanzu dai shi ma Alasan ya hura mu Gurmaɗa wuta.
Eh, ina jin ka.
Hura musu wuta da ya yi.
Eh, ina jin ka, mu je.
Hura musu wuta da ya yi shine ya kasance yanzu Alasan babu kowane Gurmaɗa wanda ya ce yau ya kashe Alasan bai rama ba, babu shi tukuna. To dambensa na yanzu daga shi da Bahagon Ali Kawoje dambe ne wanda ya zamanto gaskiya akwai ƙalubale ga Bahagon Ali Kawoje. Saboda tun fara damben su har zuwa yau, lalle ya taba kashin Bahagon Ali Kawoje, ya taba kashin garkuwar Bahagon 'Yan Sanda Alasan. To amma yanzu wanda ya masa yafi yawa. To a taƙaice dai ni in ce wannan damben da yanzu sai an yi an tashi na gani. Don gaskiya Alasan nan Alasan ne gaskiya.
Kai da jarumi ne.
A da gudu ma ko shi Bahago jarumi ne, amma zarun takarsa ta Alasan ta fi tashi a yanzu nan wannan iska mai kaɗawa.
Wato tauraro ta fasa.
Eh, gaskiya ta fi haska fi sabilillahi.
To ya kake kallon damben dan Messi duk dai a wannan rana tsakanin dan Messi din, dogon Messi, da shi da Autan na Aisha?
Autan na Aisha? To autan na Aisha ne ko shagon na Aisha?
Autan na Aisha.
Auta da dogon Messi ne? Eh, to nan wurin nan ana iya cewa sai dai wanda Allah ya ba sa, don dambe su bata taba kisa ba.
Dan ba su taɓa kisa ba.
Ban taba ganin kisan damben su ba, amma akan dan tabu gaskiya. Amma fa wannan mai gawa hannun shi kuma dogon Messi kada ya bari hannun nan ya same shi, in ya same shi fa ana yi ba da shi ba.
To Autan na Aisha ke.
Eh, ka san shi gawa hannu ne Allah ya bashi. Auta na Aisha ba iya dambensa ne yassa shi yana buge-buge ba, kawai dai Allah ne in ya gina abu mutum ko kuma ya ce kai ne, to shi kenan kai ne. Don mai gidansa ne na ma ganin ya fi shi iya dambe, amma kuma ya fi mai gidansa buge-buge. Ka san shi zaɓen Allah daban ne akan zaɓen wani duka.
Gaskiya ne.
Haka ne kawai.
To masu kallo, Alhaji Labaran Dan Gwamba kenan muke tattaunawa da shi a wannan shiri a wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 17 ga watan tara shekara ta 2024, a wannan shiri namu na mu tattauna, a wannan kuma sharhi na dambe, damben da za a bata a gidan damben Idris Ɓamɓarewa a wannan ladi da ke nan Maraban Nyanya. Alhaji Labaran Dan Gwamba, a cikin minti 1 ko ƙasa da haka, me za ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
Alhamdulillah, ni dai abin da zan faɗa akan abin da baka tambaye ne ba, ni dai har yau ina nan kan bakata ta ƙungiyoyin dambe. Wannan hau abin da sun ka ɗauko ma rayuwarsu ba abu ne wanda zai fitar da su ba.
To.
Kai kana jin haushi na, ni ina jin haushin wancan, wancan yana jin haushin Kai da Allah, duk maganan banza ne da Allah.
An ce sun sulhunta.
Babu wanda ban san halinsa ba, dukkan su gaba ɗaya.
To.
Wallahi babu wani sulhu, kai dai kawai a dai sha'ani kawai. Amma in na gaskiya ne kuma za mu gani, amma hawa ni ban yadda ba fa.
A muna sa ran kilan Allah ka san idan suka shirya, idan aka ce duka zakatan su ya zama ɗaya, to damban sai ta, in kuma muna son damban ta ci gaba ta kai matsayin da ta wuce matsayin da take yanzu.
Ah, to Allah To in dai da zuciyoyin sauransu ne ba za ta kai ba. Don kowane dai wallahi sai a hankali. Tsakani da Allah ina gaya ma magana gaskiya. Amma ni na fi kowa murna idan kansu ya zama ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda ba don komi ba, sun kawo hoɓɓasa game da harkokin dambe. To wanda ya zama to kuma yanzu ɓarayin da sun ka ɗauko a bayan bayan nan 'yan kwanakin da sun ka wuce nan suna gab da su rusa harkokin da su da 'yan dambe su rusa kowa. Kaga idan sun ka rusa kowa, mu ma mun rushe. To ni ba kiɗan dambe ɗaya na iya ba, zan iya koma kiɗe-kiɗe na sarauta da na saba yi a can baya, ko kiɗe-kiɗen 'yan siyasa, ko ta nan in Allah da ba zan rasa cin abinci ba.
Gaskiya ne.
To amma diya da kake son kanka, ka so dan uwanka. Ni ina buƙatar ƙungiyoyin nan su wa Allah, su wa manzon Allah, su cire hasada tsakanin su, su cire wani son zuciya dan Allah da Annabi, su zama tsintsiya madaurin ki ɗaya. Idan har Allah ya kaddari wani ya wandare musu cikin su, su hukunta shi akan ƙungiya. Duk abin da babu ƙungiya hawa akai ne aikin banza ne.
Ah, ba shirme.
Don shi ya kawo muna matsala yau ga harkar kiɗan dambe, saboda ba mu da haɗin kai.
Haka ne.
To in ma mu ma nan gaba in dai habba mu haɗa kai ba, na rantse da Allah sunan mu sori mun tashi.
Haka ne.
Mu ma makaɗan dambe.
Ka san Labaran Dan Gwamba?
Na'am.
Ita shi haɗin kai. In aka ce idan kuka haɗa kai, wani ba wani da ya isa ya shigo cikin ku ya fasa ku.
Amma in aka ce ba haɗin kai, ɗan ƙaramin abu ma sai shigo ya fasa.
Wallahi.
To kuma ƙungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya, kuna jin shawara daga Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa a wannan lokaci, na ce dan Allah dan Annabi, wai ba wai an ce ba ku da haɗin kai ba, a'a, mu mun san ku da dan da ba ku da haɗin kai da kila wasan ma bai kai yanzu ba, amma ku ƙara ƙaimi, ku ƙara ƙaimi a irin haɗin kan da kuke da shi domin wasan ya kai matsayin da yake yanzu a Najeriya. Dai in aka ce Mamman Bashar Ɗan Liti, to in maka taken nasa, an tashi.
An tashi.
Idan aka ce Ali Zuma, an tashi. In aka ce Idris Ɓanɓarewa, an tashi.
To balantana a je
In aka ce National Chairman Aminu Kaura Goje, an tashi. To don haka waɗannan mutanen guda huɗu da na ambata, mu taɓo ɗan autansu shine Aminu Ɗan Auta na Katsina.
Ƙwarai kuwa.
Idan aka ce waɗannan mutane sun haɗa kai, to wallahi tallahi, a Labaran Ɗan Gwamba, dambe ta gyara a Najeriya.
Ta gyaru wallahi.
Dambe ta gyara a Najeriya.
Wallahi ta gyaru.
Idan kuma waɗannan mutanen guda huɗu.
An kafa irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.